Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na ji bayananka. Ni dai wannan magana an ji ta a gidan rediyo ne. A rediyo ne aka bada wannan labarin. Ni kuma naga ya kamata in fito in halkantar da mata, kasancewa kamar yadda na faɗa a bidiyo na, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya je Isra'i da Miraji ya ga mata sun yi yawa a wuta. Labarin sai daidai da faɗa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda zancen shi baya taɓa ɗaukewa, ko kuma in ce zancen shi baya taɓa yankewa. Abinda Annabi ya faɗa tun daga wancan zamanin zuwa yanzu, wannan zancen shine, babu wani wanda ya isa ya tada wannan zancen. In na haɗa da wannan labarin da aka bayar, sai na ga yayi daidai da faɗar shi. Ni kuma sai na kalli mata, na ga wannan hidindimin da ake na rayuwa, wannan ta jefi wannan, wannan ta bi bokaye, wannan ta bi kaza. Sai na ce to bari ni ma in zo in sanar da su, tunda wannan abu ne wanda kowace mace ya kamata ta halkanta, ya kamata ta gane duniya, ya kamata ta san me take ciki, saboda faɗa Annabi ta taɓa taɓewa ba. Wannan shine dalilin da yasa na bidiyo na. Na gode sosai. Magana ka ta biyu da kace to su maza ba sa laifin, yanzu next idan ka shiga bidiyo wannan page ɗina, zaka ga tun shekaran jiya na tashi akan na maza. Ina yi wa maza, ina yi wa mata. Ai nasiha gaba ɗaya, both of them, duka ana iya yi, ana wa namiji, ana yi wa mace, saboda gabaki ɗaya mu masu sabo ne. Sai dai mu ce Allah ya yafe mana, Allah ya shiga cikin lamarin mu. Na gode sosai.